Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 12. Wani irin buga zuciyarta ta yi, gabanta ya faɗi, sannan ƙwaƙwalwarta ta yanke daga fahimtar komai. Me ina ke cewa? Wani Imran ɗin take nufi? Wani Imran ɗin ne ya zo neman aurenta? Wataƙila dai mafarki take irin na jiya, kuma za ta iya farka a kowane lokaci. Saboda haka ta tsira mata ido kawai tana ci gaba da kallonta kamar wadda kamanninta suka canza gaba ɗaya. Sai dai kafin ƙarfe 5 na yammacin ranar, Inna ta tabbatar mata cewar gaske ne Imran ne ya je neman aurenta a wajen Baffa, kuma har an amincewa iyayensa an bashi ita. Ta zauna ta yi mata bayani sosai akan cewa ita ba ita ta tura shi wajen Baffan ba. Ita irin wannan maganar ma bata taɓa haɗa su ba. Amma Inna ta kasa fahimtar ta. Zance ɗaya kawai take maimaita mata, cewar ai dama abin da ya dace kenan a shari'ar musulunci. A fara tuntuɓar iyayen yarinya kafin a yi mata magana. Kuma gwara shi akan Baffa ya haɗa ta da ɗaya daga cikin 'ya'yan abokansa wanda bata sanya suke ba. Dan da dai ko babu Imran ɗin aurenta ba zai ɗauki lokaci ba. Ta san cewa zuciyarta tana son Imran, amma yanzu da kawai magana aure ta shigo tsakaninsu, bata san yaya zuciyarta za ta ɗauki abin ba. Bata san me ya kamata ta ji game da shi ba. Tunda shi bai faɗa mata yana son ta ba. Kuma a tsawon lokacin da ya kai kansa wajen Baffa bai neme ta ba. Ya yi amfani da yawunta ya gabatar da kansa. Sai a jiya da ya san zai zo sannan ya kira ta a waya. Ita kuma ta kasa daurewa zuciyarta ta ja ajinta, kawai ta amince da zuwan nasa. Sai a sannan ne kuma ta san abin da Inna da Mama Azumi ke tattaunawa sanda ta dawo daga makaranta. Kayan tarba sosai aka haɗa masa na snacks da lemo har kala biyu. Dan ta hango su a hannun Lami sanda ta shigo ɗakin karɓar mukullin falon waje, wanda aka sa su Halliru suka share. Na ce miki ki mai da wannan riga ko? Ina hankalinki yake tafiya ne wani lokacin? Inna ta katse tunaninta, ta juya ta kalli rigar da ta ɗauko. Wata doguwar riga ce ash kala mai kama da abaya, sannan mayafinta yana haɗe da ɗan ƙaramin hijabi a jikinsa. Ita dai bata ga laifin rigar ba da Inna za ta ce ta mayar, kuma ai ita ce ma ta siyo mata ita a Maka. Idan har ba ta da kyau me yasa ta ɗauko mata? Kamar za ta yi magana sai ta ga yanzu sai Inna ta canza zancen nata da wata ma'ana, saboda haka ta ci kuikuye ta ta mayar. Ta ɗauko riga da siket na atamfa kofi da milik da kuma dogon hijabinta mai hannu milik. Su za ki saka? Inna su kuma meye laifinsu dan Allah? Shi fa ba ta shiga ta yake ba. Tunda har zai iya zuwa neman aure na ba tare da amincewa ta ba, na tabbatar shiga ta ba za ta sa ya fasa ba. Ta sa kayan kamar gaske sannan ta yi waje. Ta tsakiyar ƙofar gate ɗin ta hango shi. Yana tsaye daga jikin motarsa yana danna waya. Sanye cikin wani milik ɗin yadi wanda ya kwanta akan fatarsa sosai. Yana da ɗan shara-shara kaɗan. Dan har ana iya hango layin singlet ɗinsa da ke ciki. Sannan ya sa hula mai kyau kalar light brown, shigen aikin da ke jikin kayan nasa da kuma takalmin ƙafarsa. Za ta iya rantsewa a rayuwarta bata taɓa ganin halitta mai kyau irinsa ba. Zuciyarta ta yi nauyi da tunanin cewa wannan jiran da yake nata ne. Abin da ta yi mafarki da tunaninsa fiye da cikin ƙirga a baya, sai gashi a yau yake faruwa. Yau ɗin da komai ya cakuɗe mata. Tunaninta ya tsinke, ta ji kamar ba za ta iya bin shawarar da ta yanke ba. Amma idan har ba ta yi ba, ta san sai ta yi regretting ɗin hakan daga baya sau cikin carbi. Ta yi baya ta koma ciki, sannan ta kira wani Hanifa ɗan wata mai aikinsa da ke wasa a gefe. Ta ce masa idan ka fita gate ɗin nan zaka ga wani mutum a jikin mota. Ka je ka ce masa wai an ce Sa'ada ba ta nan. Yaron ya ɗan kalle ta. Wace ce Sa'ada? Ni ma ban san ta ba. A gidan nan take kuma ba ta nan. Ka je ka faɗi abin da na gaya maka. Ta tsaya tana kallon tafiyar yaron. Kowane taku ɗaya da yake ji take kamar ta je ta jawo shi ta ce ya koma ta fasa. Ta fita wajen Imran ɗin da ke jiranta. Amma kuma tunani ya daddanne abin da zuciyarta ke so. Saboda haka tana ganin yaron har ya fita ya rufe gate ɗin. Sannan ta juya ta koma cikin falon da aka ce ta shigo da shi. Bata taɓa tunanin cewar hannun mutum zai iya gyara ɗakin ba, tunda kusan koyaushe a kulle yake cike da ƙura. Amma a yanzu ya sha gyara tas, har da kafet aka shimfiɗa da kuma wasu manyan tuntun guda uku. Sannan daga gefe turaren wuta mai daɗin ƙamshi yana ta tashi a kaskonsa. A tsakiya wannan farantin ne da ta hango hannun Lami cike tab da duk irin snacks ɗin da take so. A lokaci ɗaya ta ji yawunta ya tsinke. Ta koma gefe guda ta jingina da bango, sannan ta cusa hannunta a cikin lallausar sumarta, kamar za ta tsinko duk wata damuwar ta waje. Har a lokacin kuma kanta na ciwo sama-sama. Komai ya cakuɗe mata, kuma ta san ba sai ta fahimce su duka ba. Abu ɗaya ne kawai ya kasa shiga kwakwalwarta har yanzu, cewa Imran shine ƙarshen duk wannan ƙaddarar tata. Ta tuno da mafarkin da ta yi jiya, mafarkin da su nake ta kiranta kar ta je wajensa, a yanzu kuma suke ƙoƙarin haɗa ta da shi. Sannan wannan jinin na hannunsa sanda ta faɗi ƙasa. Sai ta yi saurin ture wannan, mafarki ƙarya ne kuma ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ta daɗe zaune a ɗakin kafin daga ƙarshe ta janyo filet ɗin nan ta cika cikin ta dam, sannan ta kulle ɗakin ta shigo cikin gida.
Bayan an idar da sallar magariba, ta ci gaba da zamanta akan sallaya tana lissafo dukkanin damuwarta ga Jalla wa Ta'ala. Ta buɗe zuciyarta sosai ta roƙe shi akan Allah ya sa duk abin da ke faruwa da ita ya zame mata alkhairi, tunda wani abu ne da ba za ta iya canzawa ba. Tana shafawa waya Inna ta shiga ringing, ta juya har a lokacin bata idar ba, saboda haka ta ɗauka ta kai kunnenta. Assalamu alaikum. A lokaci ɗaya ta ji tunaninta ya tsaya cak. Wannan murya mai taushi ta cika kunnenta. Ta ji ta yi kewarta kamar ba a jiya ne ta ji ta ba. Calm down, Sa'ada, just calm down. Barin zuciyarta mai hankali ya shiga bata warning. Wa alaikum salam, ta amsa a hankali. Sa'ada, kina lafiya? Ba ni da lafiya, kuma hankalina a tashe yake, Imran. Komai ya cakuɗe min a lokaci ɗaya, sannan ga al'amarinka da na kasa ganewa. Ka san irin halin da na shiga a baya? Ka ce min za ka zo. Na jira ka har duka hope ɗina ya ƙare ban ganka ba. Me ya hana ka zuwa? Me yasa baka faɗa min kana sona ba? Me yasa ka tafi wajen Baffa kai tsaye? Sannan tsawon lokacin baka neme ni ba. In kowa ya ƙi faɗa min halin da ake ciki, at least I deserve an explanation from you. Amma kai ma ka share ni. Sai a jiya kawai ka kira ni. Babu tambayar lafiya ta balle wani explanation. Ka ce za ka zo wajena. Ni kuma ban yi tunanin komai ba na biye maka. Sai a yanzu ka damu da sanin halin da nake ciki? Me yasa ma za ka damu? Bayan ka riga ka samu go ahead a kaina. A yanzu ko da yadda ta ko babu, ka san ba zan iya fasa auren ka ba. Saboda ko ba komai ni ma na san har yanzu wani side na zuciyata yana son ka. Maimakon duk wannan, sai ta ce, "Ina lafiya, alhamdulillah." This is clumsy, ta faɗa a ranta. Sorry, ban tambaye ki haka jiya ba. Uff, wannan kuma ya wuce. I'm sorry, Sa'ada, na san ban kyauta miki ba. Na san na yi abubuwa da yawa wanda ba haka ya dace ba. Me ya hana ka zuwa ranar da ka ce min za ka zo? Ta yi saurin katse shi. In har za ta saurare shi gara a yi komai tun daga farko. Tana buƙatar bayani da yawa. Ya ɗan yi shiru kafin a hankali ya ce, "Suleiman ne ya hana ni zuwa wajenki. Ba a ranar kaɗai ba ma, har da duk sauran lokutan da ban neme ki ba." Ta ji wani ƙaton abu ya faɗa daga zuciyarta. Yaya Suleiman kuma? Ta ina ya shigo zancen? Tun ranar da na fara ganin ki a ƙofar gidanku rayuwata ta canza. Duk wani tsari da nake da shi ya ruguje. Na zama babu abin da nake iya yi ba tare da tunaninki ba. Tun ban fahimta ba, har na zo na gane cewa son ki nake. Irin son da zuciyata bata taɓa yi wa kowa ba. Zan so in iya faɗa miki kuma ki fahimci irin son da nake miki. Duk sanda na rufe idanuna ke nake gani. In na buɗe su kuma sai in ji ke kaɗai kawai nake son gani. Duk da bana iya samun ganin ki a kullum, amma I always feel your presence around me. Every second, every moment, every hour, my eyes searches for you only. Call this love, craziness, or the beat of my heart. It's all the same for me. I love you very, very much, Sa'ada, and I don't want to lose you, ever. Shi yasa a ranar da na ce miki zan zo, na je na sami yayanki Suleiman na gaya masa damuwata. Shi ya ce in je wajen Baffa, Sa'ada. Shi ya ce kar in neme ki na tsawon lokacin nan, sai na sami yardar Baffa tukunna. A duk tsawon lokacin nan ba mantawa na da ke ba. Ina ta faɗi tashi neman amincewar Baffa ne, har na samu ya saurare ni. Dan da farko ya ce min ya riga ya magana ki da wani ɗan abokinsa ne. Da Suleiman da Umar su suka taya ni ƙoƙari a wajen Baffa har na samu ya saurare ni. Daga nan kuma ya ce zan iya turo magabatana. Ko a lokacin na so in zo in sanar da ke komai, amma Suleiman ya ce in bari tukuna sai na ji me za su tattauna. Kamar yadda aka faɗa miki, ni ma haka na ji zancen, Sa'ada. Bayan tattaunawarsu sun yanke mana rana zuwa nan da wata guda. Kuma wallahi duk da ba ni na tambaya ba, I'm more than happy. Shi yasa jiya da na kira ki na kasa cewa komai. Na ce miki laifina da yawa, sai na zo zan faɗa miki duka reasons ɗina. Kuma na zo kika ce ba nan. Ya ƙarasa zancen muryarsa can ƙasa kamar wani ƙaramin yaro. Nana ta ji duk wata jijiya ta jikinta ta yi sanyi. Gaba ɗaya fushin da take ji game da shi ya bi iska. Maganganunsa kamar sun sa hannu ne sun yaye rabin duhun da take ji game da shi. Bakinta ya kulle, ta rasa me za ta ce. Sai ta jingina kawai da jikin gado ta dunkule jikinta a waje ɗaya. Shiru ya biyo baya ba tare da ya yi magana ba. I'm sorry, Sa'ada. I'm really sorry. Dan Allah ki yi haƙuri if I ever hurt you. Yadda muryarsa ta fita a hankali da kuma zurfi ya sa ta ji kamar za ta narke gaba ɗayanta. I'm so sorry ni ma da na kasa fahimtar ka a baya. I'm sorry da duk wahalar da ka sha a kaina. I'm sorry da na kore ka ɗazu. Ta ayyana duk hakan a zuciyarta. Sannan ta sake ƙanƙame waya a hannunta ba tare da ta ce komai ba. Sa'ada. Sai da ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi jin yadda muryarsa ta nannaɗo sunan nata, kamar tun asali dama shi ya ba da shawara a raɗa mata. Na yadda ki yi punishing ɗina duk yadda kike so.
Amma dan Allah kar ki ce kin fasa. Na fasa me? Aure na. Kalmar ta yi mata nauyi sosai, don duk sauran dauriyarta ta tattare ne wajen yadda muryarsa ke shigowa kowane lungu da saƙo na jikinta. Na san ba za ki faɗa ba ko? A hankali ta daure ta ce, "Baffa ya riga ya magana, ai ba zan iya musu ba." Saboda Baffa ne? Ba saboda ke ma kina so na ba? Ta damƙe ƙarshen hijabinta da ƙarfi sanda sallama Inna ta shiga kunnenta. Jin ta yi shiru ya sa ya yi murmushi sannan ya ce, "Kar ki damu, zan koya miki yadda za ki so ni. For now, wanda nake miki ma ya ishe mu mu biyu." Ta ji maganganun suna shirin yi mata yawa a rana ɗaya kawai da komai ya kwance mata. Saboda haka ta ce, "Sai da safe." Za ki kore ni ne? Don Allah Sa'ada, kar ki ɗauki fushin nan da nisa. So nake mu sake komai a fresh. Ina son ki sosai, ke ma kin sani. Ta yi shiru tana cije leɓenta na ƙasa. Kin ji. Da sauri ta ce, "Naji, sai da safe." Ya na iya, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Tana shirin ɗauke waya daga kunnenta ta ji abin da ya ɗauke numfashinta gaba ɗaya. I love you. Nanne. Muryar Rahama ta kira ta. Mm? Ta amsa habu cikin bacci ba tare da tunanin komai ba. Wai yau bacci me kike haka ne? 11 fa ta wuce. Jan haka yasa ta buɗe idanunta da sauri ta kalle ta. Da gaske kike 11 ta yi? Na gaya miki fa ta wuce. Har inna ta tafi asibiti, ni ma shigowa ta kenan. Da murgina a hankali ta juya kan bayanta. Ni kaina ban sani ba, na daɗe ban yi bacci irin haka ba. An kawo miki saƙo. Yanzu wani yaro ya kawo daga waje, shi ya sa ma na tashe ki. Nana ta haɗa girarta waje ɗaya. Saƙo, me a ciki? Saƙo fa na ce miki, ta ya zan buɗe? Ta matsa jikin dressing mirror ta ɗauko wata brown ɗin leda ƙatuwa mai logo ɗin hannaye biyu. Kamar fa kwali ne a ciki. Nana ta miƙe sosai akan gadon ta karɓi leda. Tana buɗewa ta ci karo da wani pink box medium size. A jikinsa akwai large print in flowers purple. Ba tare da tunanin komai ba ta buɗe cikinsa. Idanunta suka ci karo da ledoji na different kinds of chocolate. Tun daga kan waɗanda ta sani har waɗanda bata taɓa gani ba. Ga su nan fal a ciki. Lallai kayan daɗi ne ashe. Daga ina haka? Rahama ta faɗa tana zama a kan gadon. Ita dai ta yi tiris da marfin a hannunta tana kallon su. Daga can gefe idan ta yi hango mata wata 'yar takarda, ta janyo ta a hankali ta buɗe. Sa'ada, yau ina tashi da safe na ga a labarai an ce wai siga yana kwantar da ɓacin ran da ke jikin mutum. Za ki taimaka ki sha wannan ko zan samu fushin da kike da niyyar ragu? Bata san lokacin da wani ɗan guntun murmushi ya subuce daga fuskarta ba. Bayan ta fito daga wanka ta zauna a gefen gado tana shafa mai tana kallon fuskarta ta cikin madubi. A kan madubin wannan box ɗin ne na alawar yana facing ɗinta. Wayar da ta yi da Imran a jiya kawai ta wanke abubuwa da yawa a cikin kanta. Idan ta tuno cewa duk tsawon lokacin nan ba share ta yi ba, yana ta neman hanyar da zai same ta ne, sai ta ji wani daɗi ya wanke zuciyarta. Sannan idan ta tuno kalaman da ya gaya mata cewa shi ma yana son ta, sai ta ji kamar tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa sa'a a duniya. Dan Imran daban yake daga irin mutanen da ta sani kuma take gani. An ce mutum baya taɓa zama cikakke, amma ita gani take shi komai nasa perfect ne. Komai da ta sani a yanzu. Kamar a ce ice cream mai daɗi ne a yi topping ɗinta da M&M. Ta ina za a samu matsala a cikinsa? Ta kalli box ɗin ta tuno da ɗan short text ɗin nan, wani daɗi ya ratsa ta, kamar an saka ƙanƙara a cikin zuciyarta. Da gaske Imran yana santa. Da gaske ne ba mafarki take ba. Ya ce yana so su yi starting komai a fresh. Kenan zai gaya mata waye shi da kuma sauran details ɗin rayuwarsa? Kamar yadda ya faɗa Baffa har yadda ya bashi aurenta? In ma bata san duka a yanzu ba, ta tabbata za ta sani nan gaba. Tunda ƙaddararsa ta riga ta zama ɗaya. A lokacin ne ta ji wani abu a gefenta ya ce zut. Ta juya ta ga ashe tana zaune ne a kusan rabin wayar Inna. A kuwa idan ta ya gane mata namba da ta je tana kira. Nambar Imran ce, da yake ita ce a farko akan call log ɗin. Da sauri ta sa hannunta ta katse kafin ya kai ga shiga. Me zai kai ta kiransa a yanzu? Ta ce masa me? Ta miƙe ta nufi sa kaya, sai dai kafin ta zaƙulo kayan da za ta saka, ƙarar shigowar message ya shigo. A wayar Inna dai ta san banda layin gidan waya babu masu turo text, sai ko wani lokacin wrong number. Amma kawai sai ta samu kanta da matsawa ta ɗauko wayar. Da gaske text ɗin ne kuwa, kuma ba daga layin waya ba, balle wrong number, daga number Imran. Missing me already? Ki mun afuwa, zan kira ki anjima. Yanzu za mu shiga meeting ne. Ni ma na yi missing ɗinki Habibti. Like crazy. Hannayenta suka shiga rawa. Dama kiran ya shiga kenan? Ya salam. Yanzu me zai yi tunani a kanta? Zai ce har ta fara kiransa kenan? Ta ya za ta ce masa bata san ta kira ba? Ta ajiye waya ta koma wajen wardrobe. Ta jawo kayan da hannunta ya fara kaiwa kansu.
Ta saka riga, amma kafin ta zuge zip ɗin sai da ta koma ta ɗauko waya ta sake karanta text ɗin. "Habibti," ta faɗa a hankali. He just call her Habibti. To ina jin ka. Sai kuma kai mai bayan nan? Jamil ya tambaya yana kallon Imran da ke zaune a study room ɗinsa yana signing ɗin wasu papers. Shi kuma yana zaune ne akan wata couch da ke jikin glass wall ɗin ɗakin. Ɗakin triangular ne mai bango uku. Bangon ƙarshe shine aka yi shi da glass gaba ɗaya, inda daga ciki kana iya hango ɗan ƙaramin garden ɗin gidan mai ɗauke da flowers. Na kira ta a waya, na ba ta haƙuri, kuma na ce mata nima ina son ta kamar yadda ita ma take so na. Sannan na ce mata zan mata bayanin ko ni waye, saboda ni da ita mu fahimci juna. Yarima, na sani Jamil, ya yi saurin katse shi. Ba sai ka tuna mun ba, na san ba mu tsara haka ba. Na san na dawo yanzu ne saboda ciwonta da yake shirin dawowa. Sannan na san ba mu da kai zan kula ta ba har sai lokacin da za a yi auren. Amma idan har muna son tsarin mai tafi daidai, dole ne sai mun dinga duba yanayin rayuwarsu su ma. Ba zai yiwu kawai don iyayenta sun yarda da auren ba, a ce babu wata alaƙa da za ta shiga tsakaninmu a yanzu. A tsarinsu dole ne a samu fahimtar juna tsakanina da ita, wanda idan babu hakan, ba yarinya kaɗai ba, har iyayenta za su fara suspecting wani abu. Kuma babban abin da zai fara rusa mana shiri shine idan har wani ya fahimci cewa akwai wata manufar da yasa nake son aurenta. Saboda haka Jamil, dole ne sai na yi acting cewa da gaske ina son ta. Kamar yadda ka faɗa a baya cewa ka gama aikin ka saura nawa, to ni ma ina son kasancewa ba sai an yi aure zan fara part ɗina ba. Zai fara ne tun daga yanzu. Jamil ya ɗan yi shiru, ya tsinsa akan leɓensa yana nazari. Daga can kuma ya ce, in dai zaka tafi da komai akan tsarin mu ba matsala ba ne Yarima. I'm just afraid kar ka zama so close da ita nan gaba. Na gaya maka bana son ta Jamil. Abin da ya faru tun farko ya riga ya wuce. Har yaushe zaka yarda da ni ne wai? Sannan ni kaina ina da hankalin da zan san cewa Sa'ada ba abokiyar rayuwata ba ce. Halittarta da tawa daban ce. Kuma ban zo cikin mutane da wannan manufar ba. Don haka ba zan taɓa faɗa wannan kasadar ba. Rayuwata daban ce da irin tasu. Kuma na san a kowace halitta aure shine cikar rayuwa. To ta ya zan ƙara shi rayuwar da ban fara a nan ba? Jamil ya shiru bai ce komai ba. Hakan ya ba Imran tabbacin cewa ya ɗaure shi ne da jijiyoyinsa. Karfe 12 saura na rana. Imran na cikin ofis ɗinsa ya gama haɗa takardun da ya gama signing ɗinsu. 12 daidai za su shiga meeting da wani sabon kamfanin da suke son fara business da su. Wayarsa ta yi haske, wani ɗan mitsitsin haske da ba don idonsa na kusa ba ba zai gani ba. Ya miƙa hannu ya jawo ta gabansa. Mamaki ya kama shi ganin lambar Sa'ada. Ya sake kallon agogo, yau Friday. Bata je makaranta ba kenan? Ya tuno da fuskar ta ajiyan nan, sanda ta leƙo tana kallon shi daga cikin gate ɗin gidansu. A lokacin ya ji kamar ya shekara ne bai ganta ba, duk da cewa bata canza ba, amma waɗannan fararen idanun nata na cike da damuwa, wanda ya tabbatar masa da cewar abin da ya karanta da ita a sanda ya je kwantar da ciwon ta gaskiya ne kenan. Zuciyarta tana cikin damuwa, kuma damuwa mai yawa, kuma rabi a kansa ne. Ya fahimci cewa idan har za su tafi akan tsarin da suka yi shi da Jamil ne kawai, to dole za su fuskanci matsala nan gaba. Dan ba za ta ƙi aurensa ba, amma zuciyarta ba za ta yarda da shi ba, wanda hakan dole zai iya jawo matsala a nan gaba. A daren ya lura kamar kuka take, daga baya kuma ya fahimci mafarki take, kuma kamar wani abu ya same ta a cikin mafarkin. Ya san za ta iya farka a kowane lokaci, saboda haka ya saurin ɗora hannunsa akan goshinta, sannan ya shiga kwantar da ɗaya ruhin nasa da ke tare da ita. Sai dai kafin alamun cewar hakan ya yi ya fito, ta buɗe idanunta da sauri tare da yin ajiyar zuciya. Sannan ya tabbatar da cewa mafarki tai wanda ya tsorata ta. Yana cikin ɗakin Hassan da ta yi alaula ta fito, sannan ta tsaya a gaban madubi. Ya matso dab da bayanta ya tsaya don ya ga abin da take gani a cikin wayar da ta ɗauka. Lambar da ya kira ta ya ce mata zai zo ce, ita take ta kallo kamar tana so ta tantance ko shi ma kiran da ya mata a cikin mafarki ne. Ya lura ta haddace namba, saboda haka dole ne ya nemo layin a duk inda ya shiga, dan bayan ya kira ta ba zai iya tuna inda ya sa shi ba. Ta ɗago ta kalli madubin. A lokacin ne alamun cewa ciwon nata ya kwanta ya faru. Wani hayaƙi ya fito daga rabin fuskar ta ya tarwatse a iska, kamar yadda yake yi a kullum. Dan daga yadda ya ga ta tsorata a lokacin ya san sai ya kwantar mata da hankali. In ba haka ba abubuwa ne za su ƙara cakuɗewa a cikin kanta. Shi yasa bayan ya zo ta hana shi ganinta, ya san sai ya yi amfani da dabararsa don ya saita tunaninta. Saboda haka ya kira ta bayan sallar magariba, amma kamar yadda ya sani ne, bai yarda da kansa ba idan yana tare da ita. Bai yarda da zuciyarsa ba a kanta. Saboda haka tun lokacin da ta amsa sallamarsa, bai ƙara bi ta kan tsarinsu ba, ya yi amfani da hanyar da ya san za ta kwantar da hankalinta kawai. Bayan nan kuma ya tafa wa kansa da shirman da ya shirman da ya fara tun ba a je ko ina ba. Shirman da ya yi ƙoƙarin lulluɓe wa Jamil da cewar babu wani abu da zai taɓa tsarinsu. Shirman da ya ɗazu na aika mata da sweet ɗin nan. Sannan shirman da yake shirin sake irinsa yanzu.
Ya buɗe cikin wayarsa ya shiga typing mata message. "Missing me already? Ki min afuwa, zan kira ki anjima, yanzu za mu shiga meeting ne. Ni ma na yi missing ɗinki, Habibti." Ya tsaya ya kalli abin da ya rubuta, sannan a hankali ya ƙara da "Like crazy." Kin yi min shiru, Sa'ada, don Allah ki min magana. Ko har yanzu fushin ne? Nana ta sake tankwashe kafarta akan gadon tana nannaɗe bakin rigar fulan da ke kan cinyarta. A hankali ta ce, "Kana lafiya?" "Ina lafiya, kuma yanzu da kika tambaya sai na ƙara jin lafiyar ta kama ni." Ta yi murmushi mai faɗi. "Ina jinki, faɗa min, so nawa kika tuna na bayan lokacin da kika ce min sai da safe?" Bata ce komai ba kamar yadda ya zata. Ko so ɗaya ne, ko kawai sanda kika min flashing? Da sauri ta ce, "Ni fa ba flashing na maka ba. Ban sani ba ne kawai kiran ya shiga, na zauna a kusa da wayan ne." Irin wannan bayani haka kamar kin yi laifi? Yanzu to ba wannan ba. Baki tambaye ni sauran bayanin jiya ba. Ta ɗan haɗe girarta kaɗan. Wani bayanin? Bayanin ko ni waye mana? Ko ba kya son ki ji abin da na ce wa Baffa ya bani aurenki? Ko kuma ki san wane ne irin mijin da zaki aura? Na san zaka faɗa min ai. Ta ya kika sani? Saboda kin san ina son ki? Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce, "Hmm. To, ke ma kina so na?" Ta sake yin shiru. Ya Allah, Sa'ada, kin mayar da ni ɗan jarida. Sai tambaya nake ta yi akai akai. To ina jin ka, ka faɗa min. Shikenan, mu ajiye wannan a gefe. Za mu dawo kansa daga baya. Bari in fara da baki tarihin mijinki tukunna. Sunana Imran, kamar yadda kika sani. Amma full name ɗina shine Imran Sadiq. Ni ɗan garin Bauchi ne, iyayena sun mutu tun ina yaro. Saboda haka a hannun ƙanin mahaifina na tashi. A Bauchi na yi karatuna da komai, sai daga baya na samu aiki a nan garin ku. Aiki a kamfanin ORZ, wanda ke kula da harkokin talla na media platforms. Shi yasa nake zaune ni kaɗai ba tare da kowa ba, don duka ‘yan uwana suna can. This is it. Just simple, kamar yadda suka tsara a farkon zuwansa. Haka normal rayuwar matashi irinsa ya kamata ta kasance. Jin ta yi shiru yasa ya ci gaba da cewa, tun daga Bauchi ‘yan uwana suka zo neman mun aurenki. Kwanan su 2 a garin nan. Kuma a duk kwanakin suna ta yabawa da irin tarbiyyar gidanku. Sun ce Baffa mutumin kirki ne, zan yi sa'a auren yarsa. Ta ci gaba da nannaɗe rigar fulan a hannunta. Tunda suka koma ake ta min waya daga gida. Masu son ganin ki na da yawa, Sa'ada. Ba su san cewa ni ma kaina an hana ni zuwa ba. Ya ƙarasa zancen a hankali yana jin nauyin kalamansa na baya. Tun farkon sanda ya fara wannan rayuwar, yana tafiya ne akan wannan tsarin, wannan ƙarya. Amma tun da yake bai taɓa jin komai ba sai a yanzu da yake gaya wa Sa'ada. Dan daga yanayin bugun zuciyarta da yake ji ta cikin wayar, ya san ta yarda da shi, ta yarda da duk abin da ya fito daga bakinsa. Amma duk da haka ya ji yana son sanin me take tunani a yanzu, me ke faruwa a cikin kanta. Ya rufe idonsa da ƙarfi, amma ya kasa jin komai. Zuciyarta ta yi masa nisan da ba zai iya reaching ɗinta ba. Saboda haka ya shiru shi ma yana sauraron fitan numfashinta a hankali da kuma bugun zuciyarta. Kusan minti 2 kafin ya kira sunanta, ga mamakinsa sai ya ji ta amsa nan take. Zan iya ganin ki gobe? Me za a yi? Kamar lokutan baya, tana iya jiyo sautin murmushinsa daga ɗaya ɓangaren, kafin ya ce, so nake in yi hira da iyalina. Kalmar ta yi mata nauyi da kuma daɗi lokaci ɗaya, ta ji sanda take masa ya ƙaru a cikin zuciyarta. Kamar a ɗebo yayi ne a kara akan wutar da take ci. A hankali ta faɗa abin da take faɗa masa a koda yaushe. Maybe da yamma? Baki tabbatar ba? Ta rufe idonta sannan ta ce, na tabbatar, Allah ya kai mu. Amin Nuri. Jin wani sabon sunan ya sa ta buɗe idanunta a hankali sannan ta lumshe su. Nuri. Yau kuma? Sunan ya mata daɗi sosai. Lallai. Anya, anya Imran ko bai sauka daga kan layi ba? Masu saurare, kuna tunanin ana kan wannan tsarin na Jamil kuwa? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.